Kenan kar ya amfani da dama. Wala ya tanaffas fil ina'i. Annabi ce kar mu ɗayan ku kuma idan yana shan ruwa ya riƙa numfashi a ciki. Idan muka duba wannan hadisi, za mu ga ya kiyaye mana abubuwa kamar haka. Na farko, tsafta. Na biyu, lafiyarmu. Domin babu ladabi, babu tsafta ga mutumin da zai amfani da hannun dama ya kama al'aurarsa. Shi yasa Annabi ya ce idan muka kwanta bacci, idan muka tashi daga bacci, mu wanke hannunmu sau uku kafin mu kai ga yin amfani da hannu. Saboda a cikin wannan bacci baka san ina hannunka yake kaiwa ba. Ta iya kana ta baccin, kana ta saka hannu a cikin al'auranka, kana ta soshe-soshe, waɗanda ba za ka sani ba. To kuma kana ɗauko disease ne, cuta kake ɗaukowa. Da daddaren wasu dabbobi za su iya zuwa kamar ɓera ko na makamancin wannan, ko kyankyaso da zai fito daga salga ya hau hannunka ya sa maka wata cuta. Ya sa Annabi ya ce kafin ku saka hannunku a cikin ruwan abin alwala, ku wanke su uku. Sannan a sadda ka je za ka yi tsarki, kar ka kama al'aurarka da hannun damanka, saboda babu daraja a cikin haka, babu tsafta a cikin haka, domin wannan hannun daman da shi kake kai abinci baki. An fahimta? To kaga babu tsafta cikin wannan. Kai, ba ma kama al'aurarka ba, duk wani abin da za a yi shi wanda ba yi da daraja, abin da zai zama ƙazanta ce ko ɗiban shara, bai kamata ka sa hannunka ba ta dama. Amma za a ga mutanenmu ba sa kula da lafiyarsu. Mutum zai je kila aikin shi kwashe shara ne, ya dinga saka hannu wanda ya kamata. Akwai abin da Turawa suka yi na safan hannu kenan, wanda za ka sa domin ka kare kanka daga cututtuka, saboda likitoci sun tabbatar da aksari cututtukan da suke shiga jikinmu yana faruwa ne, yana samuwa ne ta abubuwan da hannayenmu ke kaiwa yana tabowa. Kaso 8 cikin 10 galibi cutar da kake samu a cikinka yana da alaka da hannunka. To shi yasa ake ta ƙoƙarin a kiyaye wannan abin da zai sa a ce ka kai hannu baki. Shi yasa ake buƙata za ka ci abinci ka wanke hannu, don ka fita ka gaisa da wannan, ka taba kaza, ka kuma ka zo ka sa hannu ka ci abinci, to cututtuka suna shiga. To shi ga mutum yana fama da wata cuta, amma sai ke ta mamakin ta ina ya kwaso wannan cutar. Galibi daga abin da hannayenmu ne ke tabawa. To tun haka Annabi ya hana, ya ce kar mu sake mu yi haka. Sannan sai abin da ya shafi numfashi a ruwa, numfashin da kake yi a cikin ruwan da kake sha, da kuma abin da ya shafi hura abinci. Shine ya ƙi hucewa, sai ka ɗauko ka saka a cokali kana hurawa, ko kuma ka ɗauko ruwa kana sha, sai zamana kana sha kana kwankwada, kuma numfashinka na komawa ciki. Domin duk numfashin da yake fita daga cikinka cuta kake fitarwa. Wanda kake shaka shine mai kyau, shine oxygen din. An fahimta? Wanda kake fitarwa cuta ce, domin kaga ai numfashi muke, muna fitar da wani, muna kuma muna shakan wani. To wanda kake fitarwa mara kyau kuma sai zama kana shan ruwa, abin na komawa cikin ruwan, kaga cuta na zuba cikin ruwan kenan. Kaga daga nan kuma yana ƙara komawa cikin ka, matsala ne zai faru. Shi yasa Annabi a cikin sunnar shan ruwansa shine yakan yi makwalwa uku. Wato komai ana so ka yi wuturi, shine idan ka sha haka sai ka ɗan aji wannan ɗin ya sauka, sai ka ƙara sha, ka aji wannan ɗin ya sauka. Shan ruwa da kake makwal makwal ba ga ƙaƙƙautawa, wasu ma sun ce yana iya haifar maka da ciwon koda. Wasu sun ce yana iya haifar da ciwon koda. Ban sani ba ko malaman lafiya haka yake a wajensu, wallahu a'lam. Amma dai na ji labarin cewa shan ruwa makwal makwal haka kai ta sha ba tare da kana sassauta ba jikinka ba, wani lokaci in ka sha ruwan da ƙarfi ya tafi, za ga ya makale maka a wuya ma, sai ka ji wuyanka na dan zafi haka, saboda ya yi doubling. To kaga Annabi likitan likitoci ne, duk ya san za mu iya sa matsala ta wannan hanyoyi, shi yasa ya tsara mana. Shi yasa addinin da ya tsara maka yadda zaka sha ruwa ma, to ai ya wuce tunaninka akan sauran abin da ba da ya wuce wa'annan. A ruwa ma ba baka ba. Annabi ya ce kar ka sha ruwa ma a tsaye, daina tafiya kana cin abu. In zaka sha ruwa ka tsuguna ko ka zauna. Wannan wato hani ne na abin da ya shafi tsafta.
Annabi ya ce kada yin ku sha ruwa tsaye, amma akwai buƙatar da zai sa ka sha tsaye, ba laifi ba.